Koyan karatu da rubutun baƙaƙe shi ne silar gane karatu na ƙur'ani.
Koyon karatu da rubutun baƙaƙe shi ne silar gane karatu da Ƙur'ani.
Lale da wannan darasi don mu amfana, manya da yara da maza har da matanmu.
Koyon karatu da rubutu da Ƙur'ani.
Koyan rubutu da karatu cikin sauƙi, yau ga Abu Yasir ya zo ya nushe mu.
Koyon karatu da rubutu da Ƙur'ani.
Tun kan masomin alifin ba da tasa unji mun da ha'un ha'un har zuwa mimun.
Koyon karatu da rubutu da Ƙur'ani.
Tsarin rubutunsu da sautin karanta su, an zo da tsari mai birge dukanninmu.
Koyon karatu da rubutun baƙaƙe shi ne silar gane karatu da Ƙur'ani.
Yara ƙanana da suke son su koye shi, wannan darussa don su an ka shiryo su.
Koyon karatu da rubutu da Ƙur'ani.
Kai har da manya da suke son karanta shi, ƙur'an a sauƙaƙe to sai sun fahimce su.
Koyon karatu da rubutu da Ƙur'ani.
Koko musulmi ne sabbin shiga dini, to wanga tsari yayi daidai da halinsu.
Koyon karatu da rubutu da Ƙur'ani.
Gane rubutu da karatu na ƙur'ani ya zan farilla ga dukkanin musulminmu.
Koyon karatu da rubutun baƙaƙe shi ne silar gane karatu da Ƙur'ani.
Duk sai mu sa natsuwa domin mu saurara don gane yadda ake ɗora mukan turba.
Koyon karatu da rubutu da Ƙur'ani.
Ni gani na zo, kai ma sai ka zo, haka ke ma har da waccan, mu tsaya tsaf mu ɗan duba.
Koyon karatu da rubutu da Ƙur'ani.
In mun ka gane darasin nan, bila shakka mun samu babban guzuri har da mariba.
Koyon karatu da rubutu da Ƙur'ani.
Allah ka yi mana jagora mu amfana, sannan ka sa Alƙur'ani ya cece mu.
Koyon